Maza, yadda za ku gane cewa mace tana kwatanta gaskiya, true true ta fito gidan tarbiyya, tana kwatanta gaskiya. Idan ka ga wayannan alamomin, to lalle wannan macen she's a wife material. Wife number one shine macen da bata bada nambanta. Duk wanda ya tambaye ta, bata bada nambanta. Ko waye, bata tsayuwa, bata bada nambanta. Ko a social media bata bada nambanta. A zahiri an tare ta, bata bada nambanta. Idan an kira ta ma, idan ba layin da ta sani ba, bata ɗauka. To lalle wannan mace tana kwatanta gaskiya, ta samu tarbiyya kuma daga gun mamanta. Ya kamata ka san wannan, very important. Again, macen da ba ta sa hotonta a social media, ba ta sawa a story WhatsApp, TikTok, ba ta sawa. Because in kana da yarinya tana yawan sa hotonta a social media, alaman shine ba ta yarda da kai kai ɗaya ba, tana da rawan ido. Har yanzu tana tunanin tana son wanda ya fi ka, shi yasa take sa hotonka. Because ita mace, na sha gaya muku, idan tana son ka, za ta zama kai ɗaya ne take so. Za ta ringa tura maka hoto ne kaɗai in ta kai take so ta gani, ba ta son wani ya gani. Idan tana sawa a TikTok, tana so a yaba ta ne, tana so a ce tana da kyau kaza. Me yasa take son me? Public compliment. Me yasa take son mutane su yaba ta? Daga nan wani zai je yana son ta kuma ta karɓi lambar wayan shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace ba ta yin wannan, to ya kamata ka gane cewa wannan yarinyar tana son ka. Another thing again, mace za ka gane cewa wannan tana kwatanta gaskiya shine idan tana kishi a kanka. Ka kira ka ta ji call waiting, wa kake waya da ita ne kan? Ko ka kira ko anya bana suspecting kana neman wani? Ni fa na ga Fatima tana yawan kallon ka, na ga Zainab tana yawan kallon ka. Anya ba son ka take yi ba? Tana kishi a kanka ne. Shi kishi kuma so ne. Idan mutum baya kishin ka, baya son ka. Ya kamata ka san wannan. Tana kishin ka, kar ka damu, tana son ka ne. Idan mace tana zama worried a kanka, you understand? Alama ne ta nuna cewa me? Tana son ka. Tana iya kiran ka me da kuɗinta ko ta maka flashing, ta maka kira. Alama ne tana son ka. You have to appreciate. Ya kamata ka yaba wannan. She's a loyal woman. She's a loyal, she's full feminine. Ya kamata ka san wannan. Tana son ka, tana ƙaunan ka, za ta iya amfani da katin wayanta. Tana me? Tana investing a soyayya. Na sha gaya muku akwai me ake nufi emotional investment. Dole ne mace ta yi investing a soyayya. Investing a soyayya yana nuna cewa tana son ka. Ta nan za ta yi investing, za ta ringa tunanin ka. Na sha gaya muku cewa idan mace ba ta tunanin ka, ba ta son ka. Dole sai ta yi tunanin ka, tana son ka. Ta yaya za ta yi tunanin ka? Tana baka time, kana zuwa kuna magana da ita, tana kiran ka, tana kiran ka. Tana investing a soyayya. You understand? Dole ne mace ta yi investing a soyayya saboda me? Soyayyan ka yayi daɗi. Idan ba ta investing a soyayya, to akwai damuwa. Ya kamata ka san wannan. Another thing again ya kamata ka sani shine idan mace unexpected ta baka gift, ta baka gift, you understand? Ko flower gidansu ta ɗauko ta baka, in dai gift ne daga hannunta, wallahi ta tunanin ka, tana son ka ne. Wallahi in mace ta baka gift daga gunka, mu maza ba sai an bamu abu da yawa ba. Abu kaɗan kawai in dai daga gunki ne, we appreciate cewa lallai kina son mu. In fact, duk wani namiji yana son macen da yake tare da shi, tana nuna mishi so da ƙauna, tana damuwa da shi. You understand? Another thing da ya kamata ka gane cewa idan macen ka tana girmama ka, tana jin maganarka. You understand? Ko da a ce baka aure ta ba, amma tana jin maganarka. Za ta yi wani abu ka ce mata ta bari. Tana tare da wani ƙawar da kake tunanin hankalinka bai kwanta da ƙawar ba, ka ce mata kai ita baka so ka ganta da wani, kuma ta bi maganarka. Saboda hankalinka bai kwanta da ita ba, kana tunanin za ta yi corrupting mind ɗin yarinyanka, za ta lalata mind ɗin yarinyanka, kuma ta bi maganarka. Tana girmama ka, tana jin maganarka. To another thing, wannan macen ai ya kamata ka gane cewa she is a loyal woman. Dole ne ka yi alfahari da ita. Amma irinsu ba su da yawa a cikin 100% ba su wuce 15 to 10% ba. Amma suna nan, you understand? Duk lokacin da kake bincike, na sha gaya muku cewa lokacin da kake neman mace, kana neman mace 'yar tarbiyya, gidan tarbiyya, gidan daraja, gidan mutunci. Ta yaya ake sanin ta? Mata sun fi sani. Antinka, mamanka za ta gaya maka. Duk lokacin da mamanka ta ce maka je ka gidan wane, kar ka yi musu da ita. Mace Allah ya ba ta wisdom, Allah ya ba ta ilimin da Allah bai baka ba. Kar ka yi musu da mamanka. Mamanka ta fi ka sanin mace. You understand? Mu ƙyalƙyali muke bi, mun ga ƙyalƙyali, ba mu san hali ba, ba mu san tarihi ba, mu san komai ba. Amma idan an ce maka je ka kaza, kar ka yi wasa da wannan. Sun fi ka, suna da wayo, suna da abubuwa da yawa wanda suka sani kai baka sani ba. Ya kamata ka san wannan. Allah sa mu dace.